Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihi wa taba'a atharahum ila midin wa ba'd. In wa bayin Allah masu girma, yau mawdu'in mu na yau shine mahimmancin lokaci. Ya kai bawan Allah, ya kai baiwar Allah, ki sani babu abin da ake ce mai lokaci fa sai kai. Kai kai ne lokaci, lokaci shine kai. Kullum aka ce yau kwananka ya zama ɗaya ko biyu ko uku a duniya, to ana ƙara rage maka kanka ne, ba wai ƙara ma kanka ake ba. Shi sanya masu hankali suke fahimta cewa ashe abin da ake ce mai birthday, watan tunawa da ainihin shekaran jiya ko bara waccan, ai ran da aka haife ni, ran da aka za, wannan shirme ne. Idan ka yi farin ciki, ka yi murna a shekaran jiya ko shekara 10 baya, to kuma me ka shirya ma duniyarka nan gaba shekara 2 ko 3? Wauta ce bayan Allah. So haka lokaci muhimmancin sa yafi komai a bayan ƙasa. Masu hankali ba sa yarda lokaci ya kubce musu. Shi sanya da ɗai mai hankali ba ya yarda kullum komai nashi a tsare yake. Awa ɗaya kaza ce, awa ɗaya kaza ce, awa ɗaya kaza ce. Saɓanin haka ne ke sanyawa al'umma idan aka waye gari sai shekara 10, shekara 5 bai san me wa Allah a duniya ba. Wannan kuskure ne kuma ba haka ake so ba. Da yawa daga cikin mutane ba san muhimmancin lokaci ba. Wannan ke sanyawa suke yin abin da su ga dama, suke kowa yake abin da ya ga dama. Me ya sanya ake yin haka? Wasu mutane suna kan ɗauki lokaci bai da muhimmanci, kawai abin da yake shi yake yi. Amma me ya kawo hakan? Abin da ke kawo hakan shine jahilcin al'umma da lokacin. Idan har ka ɗauki ka fahimci muhimmancin lokaci, in ne awa ɗaya, in ne kaza akwai alkhairi, in ne kaza akwai alkhairi. Ran da aka ce ka fahimci lokaci da muhimmancinsa, to za ka yi aiki. Idan ka ɗauki ma'ana muhimmancin lokaci na biyu, ko kuma a rashin sanin muhimmancin zikiri, shi ma yakan sa akan hakan. Da ɗan adam zai fahimci muhimmancin zikiri, to zai yi a cikin mota, mace a cikin kicin ɗinta, a ɗakinta, a makaranta, a ofis ɗinta. Idan za ka yi zikiri, za ka yi amfani da rayuwarka. Abu na uku, rashin sanin muhimmancin zikirin shi ke sanyawa ɗan adam yake abin da ya ga dama, sai lokaci ya wuce bai yi komai ba. Rashin sanin ma'anarsa da kuma rashin sanin ma'anar lokacin shi ma yakan sanya ɗan adam ya rasa me zai yi da lokacin. Rayuwa idan baka san lokaci ba, ko kuma rayuwa a cikin wata bi'a ta wasu mutane wanda su wa'annan mutanen ba san muhimmancin zikirin ba, ba san muhimmancin lokacin ba, sai su ruɗe ka, sai a sanya kai ma ka zama irin su. Bayan Allah, wannan kuskure ne. Ko kuma ɗan adam ya ɗora ma kanshi abin da bai da muhimmanci. Kai ne yin kaza, kai ne yin kaza, kai ne yin kaza. Ga abin da ke da muhimmanci na wajibi sai ka bar shi, sai ka ɗauki abin da yake mustahabi ne. Wannan yakan sanya ka cinye lokacinka akan abin da bai da wani muhimmanci a wurinka. Ko kuma a ce a'a, yawan zunubi ya maka yawa. Idan zunubi ya maka yawa har ka manta da cewa gobe kiyama ko kuma mutuwa tana zuwa wurinka, shi ma ya mantar da kai. Wannan sai ya cire maka sanin muhimmancin lokaci. Hakanan kuma yawaita abubuwan da ke zama na mubaha. Ka yi bacci, haka ne mubaha ne, an yadda ka yi shi, amma kuma ka yi ƙiyamun laili, ka yi tilawa alƙur'ani da muhimmanci sama da baccinka. A ba ta aka yi ba a bacci ba, amma ka yi baccin ɗan kaɗan, sauran kuma ka yi aibara da yawa. Za ka yi sallah ta wajibi, za ka yi kaza, za ka kaza, abin da ke da muhimmanci wanda ya fi wancan na mubahat ɗin nan. To amma sai mubahat ɗin sai su mantar da kai, sai ya koma kana ta gafili akan wajabcin rayuwa. Wannan ke sanyawa ɗan adam sai mutum ya koma yana yin abin da ba shi kenan ba. Idan ɗan adam zai san cewa ga abin da ya kamata ya yi, babu shakka ba zai manta da muhimmancin lokaci ba. Ina maimaitawa, ita rayuwa ana tsara ta ne. Sanya jota a cikin ajihunka. In gari ya waye, mai zan yi da safe, rana, tsakiyar rana, azahar, la'asar, magariba, isha'i, in na zo bacci sai in tambayi kaina me na yi. Idan ayyukan da na yi na ƙwarai ne su suka fi yawa, sai in gode ma Allah. Saboda me? Taimakon Allah ne, ba rayuwa ta bace, ba iko na ba ne. Idan ko ayyukan da ne munana ne, to sai in koma, sai in tashi in yi wa Allah ta'ala aiki a cikin dare don in replacing wancan aikin ne mummuna.
Ta haka bawan Allah mai sanin muhimmancin lokaci yake rayuwa a bayan ƙasa. Allah ta'ala ka taimake mu, ka sanya rayuwarmu, ayyukanmu na ƙwarai su fi na banza kyau a rayuwarmu da muke ciki. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.